Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Ayyuhal mustami'un al-kiram, ayyuhal afadil, yau hadisin mu ya kasance ne akan abubuwa guda biyu rak a hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da yake Tirmizi, wanda kuma malaman hadisi sun inganta hadisi, daga sahabi Bakara ta Allah ya kara mashi yadda, yace ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani zunubi, babu zunubi wanda ya cancanci Allah ya wa wanda ya aikata wannan zunubin azaba tun a duniya kafin wanda aka mai tanadi aka mai ajiya a lahira. Babu zunubin da Allah ta'ala ke azabtar da bawa a duniya kuma ya ƙara jinkirta mashi azabu daban-daban a lahira kamar zunubi guda biyu. Na farko, zunubin da ake cewa albaghi shine zalunci. Zalunci. Allah bai bari tun a duniya zai ɗauki mataki, sa'annan a lahira abin zai muni. Abu na biyu, yanke zumunta. Ka yanke zumunci. To wayannan zunuban guda biyu masu aikata su tuba, saboda abin baya yin kyau. Kuma akwai misalai da yawa da yawa wanda mu ma da muke da ƙarancin shekaru mun gani. Zalunci bayi da kyau, yanke zumunta bayi da kyau. Abu na farko na zalunci, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta ma kansa zalunci. Sa'annan ya sanya zalunci a tsakanin mu haramu. Kada wani ya zalunci wani, miji ko mata, mata ko miji, ‘ya'ya ko uba ko makwabci ko ‘yan uwa, ko da kuke mu'amala zamantakewa ta haɗa, waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba ƙabilanka ba, waɗanda ba garinku ba, kar ka yadda ka zalunce su. Allah ba ya son zalunci. Duhu ne babba ga wanda ya aikata gobe kiyama. Ayoyi da yawa suna bayani akan haramta zalunci da kuma kwaɗaitar da adalci. Daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala akwai shi adali ne, yana son mu yi adalci ko da ga wanda ba musulmi ne ba. Ɗan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce kada mutane su yi zato, kada su yi tsammani Allah ya gafala, wala Allah ya manta ko bai sani, wa iyazun billah, na abinda azzalumai suke aikatawa. Allah yana sane, yana gani, yana barin su ne kawai zuwa wata yini, yini mai tsanani, wadda saboda tsananin yinin idan mutum ya buɗe ido, idon kafewa zai yi, baya ko kyamtawa baya yi saboda azaba na wannan yinin. Mutane suna tsaye suna jiran yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai yi. Mutum zai shekara 50,000 yana tsaye. Kwana nawa kai a duniya da za ka ɗiban muka wannan rikici? To a lokacin azzalumai za su ga bala'i, za su nemi Allah ta'ala ya maida su, a ƙara musu lokaci su dawo duniya, saboda sun ga bala'in zalunci. Allah ta'ala zai ce a'a, ba da kun yi rantsuwa ba cewa ba za a kawo ku nan ba, kun yi rantsuwa ba za a yi wannan yinin ba, to yau ga ku. Cikin abinda mutum zai yi nadama mai girma, zalunci, domin duk wanda ya zalunci, wanda ka zalunta bai yafe ba, sai ka biya shi. Za a biya shi da ayyukanka na alkhairi, duk sallanka, duk azuminka, duk zakkanka, duk wani abu da kai na alkhairi za a ɗiba a biya, sai ya ƙare tatas saboda zalunci. Sai a ce a ɗebo zunubi na waɗanda ka zalunta a lafta kan zunubin wanda ya zalunci. Mu yi hattara da zalunci, mu yi hattara da zalunci. Cikin abin da ya kai ƙasar nan Abin da muke ciki a yau akwai zalunci. Zalunci ƙarara. Tattalin arzikin Najeriya yana da kyau. Zalunci ne kai wannan matsayin da muka kai. Kuma kowa ya sani, babba ya sani, ƙarami ya sani, kowa mai hankali ya sani. Shi sa muke shan azaba tun a nan. Da wanda yi, da wanda bai ba, kowa yana ɗanɗanawa. Zalunci. Dama Allah ta'ala ce ba zai bari ba. Hadisi ya inganta. Saboda kowannen mu ya duba inda aka bashi wani sarauta sarauta, ko wani mulki mulki, ko wani matsayi matsayi, yana zalunci ya daina. Ko da a gidanka ne kake zalunci ka daina. La'alla Allah, ko Allah zai dube mu ya mana sauƙi. Ba yadda za a yi Najeriya talauce irin wannan talauci ba don zalunci. Zalunci. Shi sa ayoyi suka zo daban-daban. Allah ta'ala yana kwaba, yana tazirin mu akan zalunci. Baya son a zalunci kowa cikin bayinsa. Ai kai ba kai ka halicci kowa ba, to don me zaka zalunce su? Wanda ya halicce su ya ce ba zai zalunce su ba. Kai a me? Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, sada zumunci shi ne kada a yanke zumunta. Ko da kafiri ne Allah ya haɗa jininka, to akwai haƙƙin wannan zumuntan na jini da za ka bashi, dole ne ka bashi. Shi sa shari'ar musulunci ya fi kowace irin shari'a cika. Wani lokaci sai a ɗauko abin da zai zanto maslaha, sai a ajiye addini a inda yake, a ɗauko wannan maslaha, saboda addini ne ba da umarnin a yi haka. Kamar yadda a zalunci ba za ka zalunci wanda ba musulmi ba, haka nan a zumunci wanda Allah ta'ala haɗa jininka da shi ba musulmi ne ba, dole ka ba shi haƙƙinsa. Shi yasa ayoyi suka zo da yawa. Daga ciki sai ka ji Allah ta'ala ce a bauta ma Allah, a kyautata ma iyaye, ƴan uwa na jini a kyautata masu, ala dole. A shari'ar musulunci yanzu Najeriya, ga shari'ar musulunci muke yi, duk wani talaka wanda ya haɗa jini da mai kuɗi zai kai shi kotu. Zai in kuma kotu na ne sai an fitar mishi da haƙƙinsa, sai an kawo mai kuɗin na gaban kuriya, sai an kwashi dukiyarsa, an ba ma wannan talakan wanda bai da abinci. Ba zakka ba ne, ba sadaka ba ne. Shi sa musulunci yake da adalci na a samu zaman lafiya. Idan da duk wani mai dukiya zai kula da talakawansa, talakawan da suka haɗa jini, da an samu sauƙi. Talakawan da kuka haɗa jini ko baya sallah, ka ba shi haƙƙinsa. Ba a yi. Sun dame ka, sun dame, ba za su dame ka ba, ba su da shi. Kai kana da shi. Kai da Allah ya ma aljanna tun kana nan. Ka ci ka sha, ka yi gida, ka yi ƙaton mota, kana son manyan riguna, kuma ana baka lada, kuma ka ba su, kuma ka samu lada, su ba abin da za su bayar, ba za su samu wannan ladan ba, a je lahira kuma ka bi su. Me kake so Allah ya maka? Ka tara kuɗi bayan ka mutu ana ta hayaniya akan kuɗin, kana kabari ana caccakan ka. Mu ba wa ƴan uwanmu na jini, dole ne a shari'ar musulunci. Sa'annan abin nan marayu, miskinai, kullum zaka ji Allah bayan ya faɗi haƙƙinsa ya faɗi na iyaye sai ƴan uwa na jini. Domin su ma iyaye ne ba kai tsaye ba. Ƙanin babanka ai babanka ne. Ƙanin mahaifiyarka ai mahaifinka ne. Ina darajar kuɗinka, ina amfaninsu, suna cikin baƙin talauci. Ka tara takardu kawai an ruɗe ka. Ɗan uwa masu girma, kada mu jira gwamnati, mu taimaka ma ƴan uwanmu. Kada ka ce ka gaji, wannan bayarwan shi ke yalwata arzikinka, shi ne rufin asirinka a duniya, shi ne rufin asirinka a lahira. Wanda yake so Allah ya yalwata masa arziki, ya ba ma ƴan uwansa na jini. Wanda yake so ya yi rayuwa kaɗan, gobe kiyama ya ga cewa bayansa ta yi alkhairi, ya ba ma ƴan uwansa na jini. Allah ya sa mu dace.